Ni da ke waye a nan sai wa? Sai ce da gani sai ke. Kin dai gani ko? Na baki. Ba na so ki gaya ma wata cikin sauran mata na baki zobe. Ummu Salama kenan. Daga Ummu Salama, Ummu Habiba. Daga Ummu Habiba aka je kan Aisha, Nana Hafsa, Nana Sauda, Nana Zainab, Nana Zainab. Ana ji Mariyatul Qibtiyya, aka je kan Juwairiya, aka ba su zobe. Ana nan wata rana sai ma'aikin Allah ya tara su, ce to amsan fa tambayar da kuka yi lokacin shi yayi. Lokaci kaza, rana kaza, me kuka ce mu? Ka gaya mana wai a cikin mu wa ka fi so? Sai ce to duk wanda na ba ta zobe ita na fi so. Duk wanda na ba ta zobe ita na fi so. Ai shi kenan. Sai wannan ta tashi a gida tana fankama, wannan ta tashi tana faɗi, wannan ta kowa ba ta san an ba kowa zobe ba. Wannan ba hikima ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Ina kaga irin wannan in ba a gun Annabi Muhammadu ba? Ka ji fa yadda ake tafiya da al'umma. Sai ce to shikenan, mata kowa fa ta ɗauki cin kai a cikin ta, ai Annabi ya fi son ta, to ya Annabi ya fi son ba dan kina tare da shi ba, ai yana son ki. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To da Annabi Musa ya ce ma Allah, mu dawo kan karatu ba, wai da Habibu da Halilu wa ka fi so? Sai Allah bai ce ma Annabi Musa ni na fi son Muhammadu ba, ko kuma a'a na fi son Musa ba. Sai ya ce to shi Halilu matsayinsa, ai Kalimu matsayinsa, lokacin da Allah ke so ya gana da shi, sai da ya je ya yi ma wani hidima na shekara 10, aka ba shi mata, ya taso da matan, ya biyo duhun dare, ya shigo sanyi, jikinsu na rawa, ya hangi wuta, ya je don ya ɗibi wuta su sha ɗumi. A wajen wutan ya ji murya, wutan ya ce masa ni ne Allah. Sannan ya miƙa ma wutan ido, ya miƙa ma wutan wuya, sannan ya gana da Allah. Sai da ya shekara 10 yana bauta. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي في البقعة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. Sai Allah ya ce to kaga matsayin wato Kalimu kenan. Amma shi Habibu ce mashi aka yi subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu. Shi Kalimu shi ya zo da kanshi gun wuta da kafa, tun daga Madiyana ya fito yana ta tafiya a ƙasa, ba ma abin hawa. Shi ko Kalimu mala'ika ya zo da buraka ya ɗauke shi suka yi sama, ba a ƙasa aka gana da shi ba. Waye fi wani? Musa ya ce haka. Ai yanzu shi ma ya faɗa da bakin shi ya ƙare. Wato da Allah ya doga gaya ma Annabi Musa darajojin manzo Allah, sai da ya ce ya Allah, ni ka sauke ni daga kujeran annabtan ka ma mai da ni ci al'ummarsa, saboda irin darajar da annabi al'umma annabi suke da shi. Ummatun muznibatun wa rabbun ghafuru. Al'umma ce wacce ba a yi al'umma mai sabon Allah irin ta ba, amma ba a taɓa samun al'umman da ta samu Allah cikin gafara irinsu ba, saboda rahama irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya zaɓi al'umman manzo Allah. Yan uwa, nan fa yanzu ni idan fitsari ya zuba a nan wurin, me zan mishi? Ina ce za a zuba ruwa ai ya faruwa. Su fa mutanen da wurin za a yanke rigar ya zama huci huci kenan. Haka suke yi zamanin manzo Allah. Annabawa mutanen da idan suna, in kana da buƙata yanzu, a Shehu Malam Suleimanu ga masallacin shi can da ya tsaya, ya ƙi ci gaba da aikin masallacin, a yana jiran wani abu. Roƙon nan da yake yi, yana roƙon Allah ya kammala masallacin, shi bai sai sa kuɗin masararsa a ciki. Wannan masallacin da Malam Suleimanu ke roƙon Allah ya kammala masa, shi da Allah yake magana, shi da Allah yake magana.
Ba zai sa ni a ciki ba, ba zai sa shehinsa ko malaminsa a ciki ba. Kai tsaye zai ɗauki butaye alolaye na filaye.